بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من كره أن يمل الناس. Babin da ya zo na bayanin malaman da suke ganin bai dace ba a sa mutane su kosa, almajirai suna da nishaɗin karatun, a yi musu kaɗan su jikar a yi ta yi kuma har su zo hankalinsu ya fita cikin karatun, saboda kowa yana da bukatun da ke gabansa. Ko addinin musulunci farko da ya zo tukunna ma bai ɗora ma ta kalifanci ba sai da ya kula da bukatunka. Tun daga ran da aka haifi mutum yake cin arzikin Allah madaukin sarki, yana cikin cikin mahaifiyarsa hanya ɗaya kaɗai yake cin abinci. Ran da aka haife shi an yanke wannan hanyar, sai Allah ya buɗa masa hanyoyi guda biyu, ya sha wannan nono, ya sha wannan nono, har zuwa a yaye shi. Ana raba shi da wannan hanyoyi guda biyu, sai Allah ya buɗa masa abin hanyoyin abinci da yawa iri iri. To haka Allah ya ƙyale shi ya ci wannan, ya sha wannan, ya yi abin da yake so. Sai ran da ya kai ya balaga, ya kai lokacin da zai iya haifan kamar shi, za ce to daga yau an ɗora ma ta kalifanci. Daga yau sallah ba sai kaga dama ba, azumi ba sai kaga dama ba, komai ba sai kaga dama ba, ya zama wajibi a kanka. Amma sai da shekara nawa yana cin arzikin Allah kafin Allah ya zo ya ɗora masa nauyi, sai da ya balaga. Shekara nawa ɗaki balaga, shekara nawa yake balaga, sai da dai mutum ya balaga tukun aka ɗora masa nauyin shari'ar musulunci. Kafin ya balaga yana cin arzikin Allah, Allah bai ɗora masa nauyi ba. An fahimta? قال أخبرنا عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: لا تملوا الناس, kada ku bar mutane su kosa su gaji saboda kuna musu wa'azi ko kuna karantar da su, ku bar kowa ya gaji ya rasa me zai kama. An fahimta? Kada ku bar su gaji da karatun da kuke son ku yi musu, da nasihohin da kuke son ku yi musu, da wa'azin da kuke son ku yi musu. She a takaita, a rinka yin abu a hankali. Abinda ake so ku haɗu akan kuna son ku cire su cikin wahala, ba ku fi kowa rikicewa, wannan yayi raddi, wannan yayi raddi, wannan yayi raddi, wannan yayi raddi ba. Ba abin da ake buƙata ba kenan yanzu ko. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا أشعث عن كردوس أو كردوس عن عبد الله رضي الله عنه قال، يتي عن كربو عبد الله مسعود الله يكرم سيدنا، إن للقلوب لنشاطا وإقبالا. Yace tabbas zukata na da suna da kazar-kazar da nashati da fuskanto alkhairi. Wa inna laha tawliyatan wa idbaran, kuma zuciyar yadda take fuskantowa akan ta gaji take juyawa, in ta ba da baya kuma ba abin da za ka yi mata ta dawo. Fa haddithun nasa bima aqbalu alaikum, ku yi ma mutane, ku karantar da mutane gwargwadon yadda suka fuskanto ku, suna son su shaurare ku su ji, sai ku yi musu. In kuka kaman sun kosa, wannan na gengeni, wannan yana so ya tashi, wannan ya bar kaza kaza shi hanya ku shi kenan, aka ce sai kuma a tashi. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا أبو هلال قال سمعت الحسن يقول: كان يقال حدث القوم ما أقبلوا عليك. Kai musu karatu matukan sun fuskanto ka, sun zo su ji karatu, bi wujuhihim, fa idza iltafatu, in suka juya, fa'alam anna lahum hajat. Ai an gani ko a kare hakkin masu karatun ma. In suka zo kai musu, in kaga kuma hankalinsu ya koma wani wuri, to suna da bukatu, kowa na da bukatarsa. Wani ya zo zai wuce ne, ya ajiye Vespa din shi za gyara ko motar shi ana mishi bagalaiza, ya ji kiran sallah ko ya ji ana karatu, ya ce bari ya zo ya ji, to kar a tsawaita har a bata mishi lokacin shi. An fahimta? Ya ce san cewa mutane suna da bukatunsu. Har me?
Yace inna min immati fiqhir rajuli, sai ya ce me abu biyu. Eh? Kasarul khutba. Je ba mun karanta khutbar Umar Abdulaziz ba, ka karanta khutbar Usman Ibn Affan, khutbar Abubakar, khutbar Nana Aisha. Har yanzu ana kowa na son ya nuna ya isa ne, yasa aje a yi ta bincike, a rubuta shafi 3, shafi 4, a zo ana karanta. Amma khutba ana son ka faɗa ma mutane saƙon da kake son ka faɗa musu. Shine abin da ake so kenan. Ka faɗa musu saƙon da ake so a faɗa musu, shikenan. Amma a shiga nan, a fita nan, a shiga nan, kafin ka kai ƙarshe an manta farkon abin da ka faɗa. To me gina aka yi? Babu mallam yara kitabatal ilmi alhadis, da babin da ke bayanin farkon al'amari waɗansu malamai ba sa ganin cewa za a rubuta hadisi, ba a rubuta sai dai ka haddace. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا همام عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يا فدا يتي لا تكتبوا عني شيئا إلا القرآن، kada ku rubuta komai sai alqur'ani. Faman kataba anni shay'an ghayra alqur'an falyamhu, duk wanda ya rubuta wani abu matukan ba alqur'ani ba ne ya goge ya shafe shi. Alqur'ani kadai za a bari, saboda nan farkon lokaci ne, in aka hada wannan aka hada wannan sai a zo a shigar da abin da ba alqur'ani ba cikin alqur'ani. قال أخبرنا أبو معمر عن سفيان بن عيينة قال حدثنا زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنهم استأذنوا النبي صلى الله عليه وسلم في أن يكتبوا عنه. Sun nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ta rubuta abin da yake faɗa, falam ya azallahu, bai ba su izini ba, farkon al'amarin kenan. Qala akhbarana Bishr bin al-Hakami an Sufyan bin Uyayna an ibn Shubruma an ash-Sha'bi annahu kana yaqulu, Sha'bi yana faɗa cewa ya shibaku arudda alaika, yani al-hadis, maimaita ma hadisin da na karantar da kai, ma aradtu an yuradda alayya hadisun qaddu, ya ce ni ban taba yabbar malami ya karantar da ni kuma ya sake maimaita ba, yana faɗa na haddace shi kenan, magana ta kare. قال أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي خلف قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول سمعت مالك بن أنس يقول، يتي ناجي إمام مالك بن أنس رضي الله عنه يتي ينا فدرتي جاء الزهري بحديث، يتي إمام الزهري يهزو دون حديث، فلقيته في بعض الطريق، سينا حدود شيء أهنيا، فأخذت بلجامه. Kaga ladabi, Imam Zuhri malamin sa ne, da ya hadu da shi zai tambaye shi magana sai ya riƙe linzamin daukin, linzamin abar hawar, wanne yana nuna mai kenan? Yana neman ladabi da girmamawa. An fahimta? Fakultu, sai na ce, ya Aba Bakrin, a'id alayya alhadith allazi haddathana bihi, kamar mai tamin hadisin da kai mana ɗin nan mana. Qala, sai ya tambaye shi ce, wa tasta'idu alhadis, kai kana bar a maimaita maka hadisi, kai kana maimaitawa ko kai ana maimaita ma? Qala qultu wa ma kunta tasta'idu alhadis, ya ce ba ka kasance ba ka son a maida maka hadisi, a maimaita maka. Qala la. Qultu wa la taktubu? Qala la. Wa ma kunta tasta'idu alhadis, ba ka so a maimaita hadisi? Qala la, ya ce a a. Qultu wa ma wala taktubu, ba ka rubutawa? Qala la, ya ce haka ba na rubutawa. To shi yasa sai mamaki da Imam Malik ya ce a maimaita mishi shi Imam Zuhri. Qala akhbarana Muhammad ibn Kathir عن الأوزاعي قال كان قتادة يكره الكتابة. قتادة ابن دعامة السدوسي الأكمه بايا غني، فإذا سمع وقع الكتابة أنكره والتمسه بيده. In ya ji littafi ya faɗi sai ya yi fushi da haka, ya ga bai dace ba, amma sai sa hannu ya lalabo sai ya ɗauka. قال أخبرنا أبو المغيرة قال كان الأوزاعي يكرهه. إمام الأوزاعي شما بايا سون يا كرهنتا أربط علمي. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن منصور أن إبراهيم كان يكره الكتابة يعني العلم. شما بايا سون أربطا علمي معناه أحدث شيء كينكو. قال أخبرنا يوسف ابن موسى قال أنبأنا أزهر عن ابن عون عن ابن سيرين قال ابن سيرين يتي لو كنت متخذا كتابا دازن ربط أبوان إلمي حديثي لاتخذت رسائل النبي صلى الله عليه وسلم. Da na je na rubuta wasiƙun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا ابن إدريس عن ابن عون قال رأيت حمادا يكتب عند إبراهيم. نجا حماد ينا ربط حديث وجه إبراهيم. فقال له إبراهيم سي إبراهيم ما لم يشي ألم أنهك ban hana ka rubutawa ba. Qala inna ma hiya atrafu. Yace ai ba wannan ba ne, farko farkon hadisai ne nake fa farko wannan hadisin ka atraf kenan. Aka ce atraf wannan innamal a'malu binniyat, suka ce innamal a'malu sai ka bari ko binniyat ba sai ka kawo duka ba. Buniyal islamu ala haka za ka kawo, shine ake su ake ce ma atraf. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا ابن إدريس عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم قال قال لي عبيدة لا تخلدن بي كتابا. Kada ka rubuta abin da nake faɗa maka don ya dawwama a cikin a rubuce, ba na son haka. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن هشام قال ما كتبت عن محمد إلا حديث الأعماق فلما حفظته محوته. Ban taba rubuta wani abu wurin malam shi hadisul a'maq. Hadisul a'maq su ne ya ce da na haddace sai na share. La taqumu as-sa'atu hatta yazila ar-rum bil a'maq. Ba za ta tashi alkiyama ba sai ruma sun sauka. Al-a'maq wajeje ne a cikin kasan Sham. قال أخبرنا مروان بن محمد قال سمعت سعيد بن عبد العزيز يقول ما كتبت حديثا قد. Yace ban taba rubuta hadisi ba, duk abin da zan karanta haddace shi nake. قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن مغيرة عن إبراهيم قال ما كتبت شيئا قط. قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن إسماعيل بن رجاء عن إبراهيم قال سألت عبيدة قطعة جلد أكتب فيه. Na tambayi Abida ya bani fata, guntun fata zai rubutu a kai. Lokacin ai ba takardu ko suna rubuta kan kome suka samu rubuta suke. Faƙala ya Ibrahim la tukhallidanna anni kitaban. Ya kai Ibrahim, kada ka rubuta abin da nake fada ma don ka karatun ya dawwama. La tukhallidanna anni kitaban. قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن عبيدة مثله. قال حدثني يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوان قال يحيى بن حماد حدثنا أبو عوانة عن سليمان بن عتيك عن أبي معشر عن إبراهيم أنه كان يكره أن يكتب الحديث في الكراريس. Baya son ana rubuta hadisi a cikin takardu. Wa yaqulu yushabbihu bil masahif, sai ce ai ana kamanta shi da alqur'anai kenan. Qala Yahya wa wajadtu fi kitabi an Ziyad al-katib an Abi Ma'shar faktub kayfa shi'ta, ka rubuta yadda ka ga dama. قال أخبرنا محمد بن يوسف وعبيد الله عن سفيان عن نعمان بن قيس أن عبيدة دعا بكتبه. عبيدة ya ce duk littafansa a kawo wanda ya rubuta duka. Famahaha inda al-mauti, da ya kusa mutuwa sai kawo ya goge ya shafi duk. Wa qala inni akhafu an yaliyaha qaumun la yad'unaha fi mawadi'iha.
Yace ina tsoron kada bayana wa'ansu su zo su gaji wa'annan littafai, ba san darajar su ba, ba sa mutunta su, ba za su ajiye su inda suka dace ba, ba za su girmama littafan ba. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك وزكريا بن عدي عن عبد الواحد ابن زياد عن ليث عن مجاهد أنه كره أن يكتب العلم في كراريس. الكراريس جمع كراس أو كراسة. قال أخبرنا عبد الرحمن بن صالح قال حدثنا ابن المبارك عن الأوزاعي قال ما زال هذا العلم عزيزا. Wannan ilimin ya bai gushe ba, yana da mutunci da ɗaukaka, ana girmama shi. Ya talaqahu rijalu, manyan malamai ke haddace shi, su je su ɗauko wajen malamai. Hatta waqa'a fi suhufi fahamalahu aw dakhala fihi ghayru ahlihi. Lokacin ba mai zuwa wajen ilimi sai wanda zai iya haddace. To lokacin ilimi na da daraja. To da aka zo ana rubutawa, rubutu yayi yawa, wannan je ya ba da kuɗi ya karɓa, wannan je kaza ya karɓa. To sai aka zo sai aka zubar da mutuncin ilimi. An fahimta? Dama ya ce mun karanta wancan sati ko wancan saman, ya ce ai ilimi wanda ke mai hankali da ibada, abu biyu su ne sharaɗin yin ilimi, ga hankali ga kuma ibada. Wani yana da hankali ba shi da ibada sai ce ko na yi ba zan samu ba, don sai mai hankali. In yana da ibada ba shi da hankali sai ce ai sai mai ibada, ai sai ce sai mai hankali. To ya ce ina jin tsoron lokaci zai zo waɗanda mutum zai zo ba hankalin ba ibadan, kuma ya je ya ɗauki ilimin ya zama malamin, yana ta bugawa cikin kaza, yana ta bugawa cikin kaza, kullum kaza ka je wannan ya kawo hadisi ya zama kamar abin wasa. Ba haka ba ne ba? A faɗa yadda ya dace da inda bai dace ba, a fassara da Hausa da Turanci da menene da menene duk baki ɗaya ya zama kamar abin wasa. In ka duba kaza, in ka karanta kaza, in ka buɗe kaza, duk za ka gani komai da komai za ka gani. قال أخبرنا عبد الرحمن بن صالح، أليس كذلك؟ أخبرنا يوسف ابن موسى قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا شعبة عن يونس قال كان الحسن يكتب ويكتب. حسن yana rubutawa kuma yana ba da izini a rubuta, yana sa a rubuta. Wa kana Ibn Sirina la yaktub wa la yuktib. Ibn Sirina baya rubutawa kuma baya ba da izini a rubuta, ba zai sa a rubuta ba. قال أخبرنا يزيد قال أنبأنا على عوام عن إبراهيم التيمي قال بلغ ابن مسعود رضي الله عنه أن عند ناس كتابا يعجبون به. An fada ma Abdullahi dan Mas'udin waɗansu mutane suna da littafi, ana son littafin, yana musu kyau, ana yu'jabuna bihi, littafin na burge mutane. Falam yazal bihim hatta atahu bihi. Ya matsa, ya matsa a kawo littafin an gani wani irin littafi ne, a kawo a binan ya binan har sai da aka kawo masa littafin. Hatta atahu bihi famahahu, sai goge littafin, duk abin da ke ciki ya wanke shi shafi. Thumma qala, sa'an nan sai ce innama halaka Ahlul kitabi qablakum annahum aqbalu ala kutubi ulama'ihim wa taraku kitaba rabbihim. Abin da ya halakar da na farko gabaninku, sun bar littafin Allah Ubangijinsu, suka je suka dogara kan littattafan malamansu, to shine sabbaba musu halaka. An fahimta? In ya zama na littafin Allah Alkur'ani, littafin Allah Attaura, Linjila, menene, malamai suna fassara, malamai suna ne, wa'yan suka je sai suka bar asalin littafin Allah ɗin, sai suka dogara akan littafin malamansu. Ibn Mas'udin ya ce abin da ya halakar da su kenan. An fahimta? To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ya ce buniyal islam, arkanul islam, buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah ila akhirih. Ya kawo abubuwa duk baki ɗaya. To sa'an nan sai tafiya ta yi tafiya, aka zo aka manta da wannan. Ba don kana faɗa ba hankalinka ciki, kafi ganin mutum, kafi ganin muhimmancin abin da aka dora ka kai, fadan da kake fa ba shi da amfani ba. Fadan da kake ba shi da amfani.
Don ka karanta ka san abin da kake faɗa ka yi aiki da shi. In ba haka ba ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Sun san ma'ana abin da ke in dan su faɗi la ilaha illallah kawai ne, ba hankalin ciki ba aiki da aida sun faɗa sun tsira, ba haka ba ne ba. Sun san kana fadar cewa la ilaha illallah din ka daura kanka kenan, sai ka rabu da kaza, sai ka rabu da kaza, sai ka rabu da kaza. An fahimta? قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون عن محمد قال قلت لعبيدة أكتب ما أسمع منك. Nace ma malam Abida in na rubuta abin da nake ji a wajenka? Qala la, ya ce a'a. Qultu fa in wajadtu kitaban aqra'uhu, ya ce in na samu wani littafi zan iya karantawa? Qala la, ya ce a'a. Masu tsanani kenan da tsantseni. Qala akhbarana Yazid ibn Harun qala anba'ana al-Jariri an Abi Nadra qala qultu li Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ala tukatibna fa inna la nahfazu. Ce mu ba ma iya haddacewa, ba za ka ba mu izini mu rubuta ba, ba za ka sa mu rubuta ba. Fa qala la, ya ce a'a, inna lan nukattibakum wa lan naj'alahu qur'ana. Ba za mu ba ku izini ku rubuta ba, za mu sa ya zama kaman alqur'ani ba. Walakin ihfazu anna kama hafizna nahnu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku haddace wajen mu kamar yadda mu muka haddace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin rayuwa tana tafiya kenan akan kwakwalwar ba ta da matsaloli, ba ta da matsala, da an karanta za ta zauna. Eh, kun ji sahabbai ƙarshe ƙarshen al'amarin su suka ce, mun karanta shi a nan, suka ce da in muna sallah ina muke kallo? Ƙasa, saboda tsananin nutsuwa. To matsala ta zo ta dawo, ya ce suka ce yanzu ina suke kallo? Gabansu suke kallo. Tafiya ta tafiya suka zo ina kake kallo? Kana Allahu akbar sai ganka cikin kasuwa, sai ganka bakin hanya, sai ganka cikin siminti, sai ganka gidan bulo, sai har ka sallame assalamu alaikum, assalamu alaikum. Allah kaɗai san abin da ka samu cikin wannan sallar. قال حدثنا محمد بن كثير عن الأوزاعي قال سمعت أبا كثير يقول سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول إن أبا هريرة لا يكتب ولا يكتب ولا يكتب. Ce Abu Hurairah baya rubutu kuma baya sawa a rubuta kuma baya ba da izini a rubuta. قال أخبرنا أسد بن موسى قال حدثنا شعبة عن أبي موسى عن حميد ابن هلال عن أبي بردة أنه كان يكتب حديث أبيه. Abi Burda ya kasance yana rubuta hadisan mahaifinsa. Fara'ahu Abu Musa famahahu, sai Abu Musa al-Ash'ari ya gani sai share duka, sai gogi ya wanke kenan ko. قال أخبرنا الوليد ابن شجاع قال حدثني قريش ابن أنس قال قال لي ابن عون والله ما كتبت حديثا قد. Ce ban taba rubuta hadisi ba. To ya kake yi? Haddacewa yake. قال وقال ابن سيرين لا والله ما كتبت حديثا قد. شي ما هكا يفدا. قال ابن عون قال لابن سيرين عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أرادني مروان بن الحكم. Yace Marwan dan Hakam yana ya nema, wa huwa amirun ala al-Madina, ya nema wajena an uktibahu shay'an, ya nemi wajena na rubuta masa wani abu ko na bashi izini ya rubuta wani abu ko na sa a rubuta. Qala falam af'al, sai na kiya. Qala faja'ala sitran bayna majlisihi wa bayna baqiyati darihi. To da ya haka sai ya sa labule kariya tsakanin gidan shi da wajen zaman shi kenan ko wa bayna baqiyati darihi. To da muka zauna inda baya gani mutum da sa labule yana muna hadisin shi muna rubutawa, sai muna rubutawa, sai kuma mu ce to ai mun ci amanansa kenan, bai ba mu izini ba, mun sata muna rubutawa, wannan yayi daidai kenan.
قال: فكان أصحابه يدخلون عليه ويتحدثون في ذلك الموضع، فأقبل مروان على أصحابه فقال, sai Marwan ya juye ce, ma urana illa qad khunnahu, ya ce ina ganin dai mun ci amanansa, mun yi masa ha'inci. Thumma aqbala alayya qala, qultu: wa ma zaka? Qala: ma urana illa qad khunnak. Sai zo, lafiya ne? Ce wallahi muna ganin dai mun ci amananka, mun yi maka khiyana. Qala, qultu: wa ma zaka? Sai ce to me ya faru? Qala: inna amarna rajulan yaqulu khalfa hadha as-sitr fayaktubu ma tufti haula'i wa ma taqulu. Ai mu mun sa wani yana zaune bayan labulen nan yana rubuta fatawan da kake bayarwa, abubuwan da kake faɗa, mu muka sa shi yayi ba da izinin ka ba, kuma ka hana. Yace mu yi ma khiyana. قال أخبرنا عفان قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا سفيان عن منصور قال: قلت لإبراهيم: إن سالما أتم منك حديثا، أي سالم يا فيك يا حديثي تشك حديثي. قال: إن سالما كان يكتب. Yace ai shi rubutawa yake, ni kuma haddacewa nake yi. Wanda ya haddace ya rubuta da wanda ya haddace kada ya ba ɗaya suke ba ko. قال أخبرنا الوليد بن هشام قال حدثنا الحارث بن يزيد الحمصي عن عمرو بن قيس قال: وفدت مع أبي إلى يزيد بن أبي معاوية بحوارين. Na taho ni da mahaifina zuwa Yazid dan Muawiya da Huwarin, sunan waje ne inda ake ce ma Huwarin, qaryatun kanat ala budi 56 kilan min Tadmur, cikin min Himas, cikin kasan Suriya ne, kasan Sham. Hina tufiya Muawiya, lokacin da Muawiya ya rasu, shi muka zo wajen dan shi mu yi mishi mubarak, mu mishi Allah sanya alheri, mu yi mishi murna zai zama khalifa kenan. Radiyallahu anhu, nu'azzihi wa nuhannihi bil khilafa. Fa idza rajulun fi masjidiha yaqulu: ala inna min ashrati as-sa'ati an yurfa al-ashraru wa yudau al-akhyaru. Yace ala, yana cikin alamomin tashin alkiyama kaga an ɗaukaka kaskantattu, azzalimai, marasa mutunci, marasa addini, a ɗaga su, a kaskantar da masu mutunci, masu addini. Yace yana cikin alamomin tashin alkiyama. Ala inna min ashrati sa'ati an yazhara alqawlu wa yahzunu al'amalu. Yace yana cikin alamomin tashin kiyama a bayyana zantuttuka, maganganu, aiki kuma ya ɓoye, ma'ana magana tafi a surutun yafi yawa da aiki. Ala inna min ashrati sa'a an tutla al-masnatu fala yujadu man yughayyiruha. Qila lahu: wa ma masnatu? Qala: mastuktiba min kitabin ghayr al-Qur'an. Yace za zo ana ta karanta abubuwan da ake cin masnat. Yace menene masnat? Yace littafin da za ta karantawa a manta da alqur'ani, a bar alqur'ani. Fa alaikum bil qur'ani, ya ce ku riƙe alqur'ani gam haka ba wasa. Huditum bihi, fihi huditum, cikin alqur'ani shirye aka shirye da ku, shirye ku take. Wa bihi tujzauna, da shi kuma za a saka muku. Wa anhu tus'aluna, shi za a tambaye ku ranar tashin alkiyama. Guda nawa ya fada? Fihi huditum, cikin alqur'ani aka shirye da ku, hudan lil alamin. Wa bihi tujzauna, da shi za a saka muku sakayya. Wa anhu tus'aluna, shi za a tambaye ku ranar tashin alkiyama. Falam adri man ar-rajul, ya ce ban san wani mutum ne wannan ba. Fa haddathu hadha alhadith ba'da zalika bi Himsa. Bayan haka sai na yi wannan hadisi a kasan Himsa, cikin kasan Sham kenan. Fa qala li rajulun min alqaumi: aw ma ta'rifuhu? Baka san wanda ya faɗi wannan magana ba? Qultu: la, nace a a. Qala: zalika Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, Amr dan Amr ibn al-As kenan. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا أبو زبيد قال حدثنا حسين عن مرة الهمداني قال: جاء أبو قرة الكندي بكتاب من الشام. أبو قرة الكندي يا كاون littafi daga Sham, wayansu takaddu haka kamar milzama ɗaya, takaddu ne na attaura.
Fahamalahu, sai kawo. Fadafa'ahu ila Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, sai ya mika ma Abdullah dan Mas'ud. Fa nazara fihi, sai kalli littafin. Fada'a bi tastin, ya ce a kawo tasa da ruwa. Thumma da'a bi ma'in, ya ce a kawo ruwa. Famarasahu fihi, sai ya jika, ya ɗebi ruwan ya jijjika littafin, sai ya goge duk abin da ke ciki. Wa qala, sa'an nan sai ce inna ma halaka man kana qablakum bittiba'ihim alkutuba wa tarkihim kitabahum. Yace abin da ya halakar da na farko kenan, sun bar ainihin littafin Allah da aka sauka musu, suka yi riko da littafai da su suka rubuta ko. قال حسين فقال مرة أما إنه لو كان من القرآن أو من السنة لم يمحو. Yace ai wannan littafin da daga alkur'ani ne ko sunna ba za a goge shi ba, shafe shi ba. Walakin kana min kutubi ahlil kitabi, ya ce yana cikin littafan ahlul kitab. Ahlul kitabi ɗin nan littafan su fa daga Allah aka sauka, at-taura da injila daga ina suke? Daga Allah aka saukar da su. Amma tun da lokacin su ya wuce, baka isa ka ɗauki wani abu a ciki ga alkur'ani ba. Za mu zo mu ji abin da manzon Allah ya faɗa insha Allah. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن يحيى بن جعد قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بكتف فيه كتاب. An kawo manzo Allah allon kafa da kashi kenan, an yi rubutu da kan komai suna rubutu ne ai. Faqala, sai manzo Allah ce kafa bi qaumin dalalan an yarghabu amma jaa bihi nabiyuhum ila ma jaa bihi nabiyyun ghairu nabiyihim. Yace ya isa mutane bata su shagala da wani abin da wani annabi ya kawo ba annabi su ba, su bar abin da annabi su ya taho da shi. Annabi da annabi kenan fa, annabi da annabi, wani annabin da ba annabin ku ba ya kawo, sai kuka bar abin da annabin ku ya kawo kuka ɗauki wannan. Yace ya ishe ku bata, balle ga wanda ba annabi ba. Au kitabun ghairu kitabihim, ko littafin da ba littafin da aka saukan musu ba. At-taura daga ina yake? Injila daga wa yake? Ce wallahi ka ɗauke shi kai aiki da shi kamar alkurani ka bata, ka halaka. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Bai wadatar da su ba, bai ishe su ba, na sauka mun saukar musu da alkur'ani ana karanta musu ba. Inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minuna. Ana fahimta? Wannan maganganu ake yi fa, ba annabi ne, Annabi Musa ba annabin Allah ba, manzo Allah ba ne, annabi Isa ba annabin Allah ba, haka ba manzo Allah ba ne ba. Littafan da suka taho da su daga ina suka taho da su? Daga Allah. To amma lokacin su ya wuce. Duk wanda ya bar alqur'ani ya ɗauki wani abu a ciki ya bata. Haka manzon Allah suka yi shi da Sayyidina Umar da aka zo Khaibar. To kasan Yahudawa ne, Sayyidina Umar ya tsinci wani milzama ɗaya littafi takardu ne haka na attaura. Wani suka ce zuwa aka yi aka bashi, ya zo yana karantawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ran shi ɓaci. Sayyidina Bakar ce kai Umar ba ga abin nan. Ce wallahi, sai manzon Allah ya ce alam atikum biha bayda naqiya, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu lattiba'i. Wallahi da Annabi Musa zai rayu yau, wallahi ba zai tsira wajen Allah ba sai ya bi ni. Da annabi Isa zai rayu yau, da kakansa ma Annabi Ibrahim zai rayu yau, wallahi ba zai tsira wajen Allah ba sai ya bi Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama. Innama ana hazzukum min al-anbiya'i, ni ne tsagon rabon, tsagin rabon, ni ne tsagon rabonku na annabawa, kuma ku ne rabona na al'ummomi. Me ya hada ku da wannan abu? Tare da cewa fa manzanni ne na Allah, abin da suka taho da shi daga a zamanin su shine zaka riko ka shiga aljanna ka tsira wajen Allah. To yau ba wannan ba ne. An fahimta? To shi yasa duk abin da ba Allah ne ya faɗi ba ne, ba sunna ba ne, sai dai zamo sharhi nasu. Amma waɗansu shirye littafan su kakaf, su shirya ibada addinai iri-iri su zo saka, ka zo ka shagala kana ta haddacewa kana ta komai da komai, ka bata lokacinka, ka bata rayuwanka. Alkur'ani za ka shagala da shi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة عن الأشعث عن أبيه وكان من أصحاب عبد الله قال مشورار wannan maganar sosai. Ra'aytu ma'a rajulin sahifatan fiha, na ga wani mutum na riƙe da takarda littafi, a cikin wannan littafin abin da ke ciki subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Faqultu lahu an sikhniha, ka rubuta min wannan abin. Faka annahu bakhila biha, sai ruwa yake rubuta min. Thumma wa'adani an yu'tiyaniha, sai min alkawari zai bani. Fa ataitu Abdullahi radiyallahu anhu, sai na zo wajen Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Fa idza hiya bayna yadayhi fa qala, sai ga wannan gaban Abdullahi dan Mas'ud shi ya samu, sai ce inna ma fi hadha alkitabi bid'atun, wannan abin da ke cikin wannan littafi bid'a ce, wa fitnatun wa dalalatun. Me ke ciki? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk cikin rayuwar addinin musulunci ka nuna min abin da ya fi wannan girma. To me yasa ya ce fitina ne da bata da dalala? Wa inna ma ahlaka man kana qablakum hadha wa ashya'u hadha, irin waɗannan da makamancinsu. Innahum katabuha fastalazatha alsinatuhum wa ashrabatha qulubuhum fa'azimu ala kulli mir'in ya'lamu makana kitabin illa dalla alaihi. Yace ai wannan abin da ya zo suka yi kenan, ana karancewa, ana haddacewa, ana karantawa, ana menene da menene. Yace na yi mutum magiya duk inda ya san irin waɗannan takardun ya nuna mana. Wa uqsimu billahi, qala Shuba, fa aqsama billahi, sai rantsuwa ya ce qala ahsabuhu aqsama law annaha dhukirat lahu bidairin lihindi narahu yani makanan bil Kufa ba'idan la'atiyannahu walau mashiyan. Yace wallahi da na san inda zan ga irin waɗannan takardun, ko da kasan Indiya ne ko kasan komen nisan waje, da na je da kar da kafa in je in tattara waɗannan duk baki ɗaya na kona su. Abin da ya batar da su kenan. Abin da ke cikin takarda, abin da aka rubuta din subhanallah, muna cikin Alkur'ani fa subhanallahi na tumsuna ko walhamdulillahi wala ilaha illallah. Amma ina suka samu, waye rubuta, ya aka yi aka ɗauki hankalinsu daga wani wurin suka ɗauko ba cikin wannan ba. To duk abin da wanda zai zo ya karantar da kai in ba manzon Allah ba ne ya kama sanadi haddasa har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da ya baka komen kankantarsa shikenan ilimi kenan. Amma ya ɗauko abubuwa ya tattara ya har haɗa su ya zo ya ce gashi ka bautata ma Allah da shi ba da izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to kaje ce inna ma hiya fitnatun wa bid'atun wa dalalatun. Inna ma hiya, inna ma fi hadha alkitab bid'atun wa fitnatun wa dalalatun, wa inna ma ahlaka man kana qablakum hadha wa ashbahu hadha. Abin da ya halakar da wanda suka gabace irin wannan da makamantansu. Abla da Mas'ud bai san wayannan kalmomi ba ne ba, to wani ya tsara su ya kawo ba ta hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ma ai to me ke ciki, ai kaza ne, ba istighfari ba salati ba wai kawo. قال أخبرنا زكريا بن عدي قال حدثنا عبيد الله هو ابن عمرو عن عبد الملك بن عمير عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه أن بني إسرائيل كتبوا كتابا فتبعوه وتركوا التوراة. Yace banu Isra'ila su rubuta littafi sai suka bi wannan littafi shi suka bar at-taura. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا إسرائيل عن عثمان بن أبي المغيرة عن إفاق المحاربي عن أبيه قال سمعت ابن مسعود رضي الله عنه يقول إن ناسا يسمعون كلامي Thumma yantalikuna fayaktubunahu, wayansu mutane suna jin magana ta, sa'annan sai su je su rubuta. Wa inni la uhillu li ahadin an yaktuba illa kitaballahi azza wa jalla, bana halatta ma kowa ya rubuta wani abu sai littafin Allah. Zamani su Abdullahi dan Mas'ud kenan, lokacin da rayuwa na addinin musulunci da dimi dimin sa, ba a ba ɗau lokaci ba. Eh. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin masu tsanani a cikin aqida. Za ga ana cikin tauhidi ana ce kaza kaza, wa lam yurakhis ibn Mas'ud, wa lam yurakhis ibn Mas'ud, haka zaka ji wani yayi sassauci amma ibn Mas'ud bai yadda ba. قال أخبرنا مالك ابن إسماعيل قال حدثنا محمد بن فضيل عن ابن شبرمة قال سمعت الشعبي يقول ما كتبت سوداء في بيضاء ولا استعدت حديثا من إنسان. Yace ban taba rubuta bakin tawada akan bakar tawada akan takarda ba, ba a taba karantar da ni kuma nace a maimaita ba, ita karatun na shiga shi ya zauna. To an ga gwagwarmayan malaman da suka ce kar a rubuta ko, sai ce babu man rakhasa fi kitabatil ilm. To wayansu malamai kuma suka ce sun yi sassauci a rubuta, za a iya rubutawa. An fahimta? Yanzu ba yiwuwa sai da rubutawa ɗin da littafan, shi ba karanta littafan ma saboda mana al'amura su yi ma mutane yawa. Don adam ya shagala da yawa, ba shi da daman hadda, ya ɗauka ya karanta ma abu zai zo yana so ya gagare shi, saboda ya ɗaukan makansa abin da ya fi ƙarfin shi, ya ɗaukan makansa abin da ya fi ƙarfin shi. Ina ma'ana ya ɗaukan makansa abin da ya fi ƙarfin shi? Ya tashi cikin rayuwa sai ya ga rayuwa duk abin da zai buƙata Allah ya sauwake mishi, ya ɗauke mishi nauyin bukatarsa. Duk abin da kake buƙata Allah ya ɗauke maka nauyin shi. Abin da Allah ke so ka yi ibada, ka yi ibada. Duk abin da ɗan adam zai yi, bakake ne ko farare ne ko turawa ne ko menene, kwakwalwarsu suke amfani da shi. Duk abin da za su yi ɗin nan ba abin da suka ƙirƙiro. Duk abin da za su kera cikin abin da Allah ya halitta ne za su ɗebo, kasa ne, ƙarfe ne, ko menene shi ne sarrafawa za su yi. To kai sai Allah ya ɗauke maka komai a cikin rayuwa. Ya ce na halitta duk abin da ke duniya, na halitta maka ne ka more shi, ka ji daɗi, ka yi amfani. Ka ɗauki kuɗinka ka je ka sau kaza ko akuya ko rago da kuɗinka da jini da rai, ka ce bismillahi Allahu akbar, ka yanka ka zubar da jini, ba wanda zai ce zai ma kisa shi, ko za a ce wannan dabban ta gama rayuwa, abin da yasa aka halicce ta kenan ta gama, yau zaka je ka sa cikin tukunya ka ci ka ji daɗi don kai aka halicce ta. Kai kuma Allah ce wastana'tuka li nafsi, kai na halicce ka ne don kai na ka bautata mini. To sai ka zo ka je ka ɗaukan makanka abin da ya fi ƙarfinka. Duk tun daga Annabi Adamu har ana da kasa, kowa ya zo ya tarar da duniyan nan ne, kowa ya zo ya tarar da abin da yake buƙata ne, ba da shi aka yi shawara aka halicci masa wannan ba. Abinci dai ka zo ka tarar da shi ne zaka ci ka bari ka tafi. Ruwa ka zo ka tarar da ruwa ne zaka sha ka gaji ka tafi. Iska ka zo ka tarar da iska ne kullum tun da aka halicci duniya wannan abubuwan ke kai kawo, ba ran da suka taba tsayawa. Ko an taba tashi aka waye gari ba ruwan da za a sha, ba iskar da za a sha ku. To sa'an nan kuma saboda adalcin da Allah ya maka, abu guda uku su ne rayuwa: iska, ruwa, abinci. Abinci shine muhimmancinsa ya kasa da wa'ancan abubuwan abinci. Dan adam zai iya rayuwa kwana 40 baya cin komai sai ya sha ruwa, amma ba zai mutu ba. Ruwa kuma fa, mutum zai iya kwana 3 bai sha ruwa bai zauna lafiya. An fahimta. Abin da ya fi muhimmanci iska, na biyu ruwa, na uku shine abinci. An fahimta? To Allah madaukakin sarki saboda adalcin shi da tausaya maka da yake shi ya halicce ka, sai ya sa iska da ba za ka iya rabuwa da ita sakan ɗaya ba, sai Allah ya riƙe wannan da ya riƙe shi a wajensa, shi ke tace iska. Da a ce iskan da muke shaka Kaduna za ta ce ko Port Harcourt, Ko iskan da muke shaka, kwanan singa za a je a sau, ko ina za a je a sau, kafin su yi fushi su ɓoye su je su yi mitin su yadda kowa ya mutu. Sai Allah ya riƙe abin shi, shi kaɗai ke riƙe da iska, kowa kuma kowa duk ɗaya yake a wajen shakan iska. Adalcin Allah kenan. Muhimmanci na biyu, ruwa. Sai Allah ya sa ruwa yana da yalwa, amma ba kamar abinci ba. Yana da yalwa fiye da abinci. An fahimta? Amma ba kamar iska ba. Saboda za ka akwai wanda ya zauna kwana 40, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Allah ji kanshi, sai da ya zauna maka kwana 40 yana shan ruwan Zamzam, baya cin komai kuma ya rayu. To mutum zai iya rayuwa kwana 40 yana shan ruwa, zai rayu da wahala ba wahala zai rayu. An fahimta? Amma iska minti 40 za ka iya? Ba zai yi ba. To sa'an nan sai abinci. Abinci shi ne Allah ya sa za ka yi rayuwa ba abinci kwana 3, kwana nawa, kwana 7, kwana 10. To sai Allah ya sa abincin ya mallaka ma mutane, bai mallaka musu iska ba. Shi yasa duk abin da za su yi tsanani, su je su yi mitin, a kama su a ba da, a yi menene, kowa zai ci abinci, ba wanda zai mutu da yunwa insha Allah. Ana fahimta? To adalci na Allah kenan, abin da kake buƙata Allah ya tanadar maka kafin ya halicce ka. Ya tanadar ma duk abin da kake buƙata kafin kai ka zo duniya. Ko da kai aka yi shawara aka ce wannan miyan kuka za a sha, wannan shinkafa, wannan kaza da kaza da kaza. Ina aka samu sunan shinkafa, ina aka samu sunan tuwo, ina aka samu sunan masara, ina aka samu sunan gero? Ba mun gada ba ne wajen iyayenmu ba? Eh? Iyayenmu suka gada wajen wa? Su ma suka gaji wajen wa? Su ma wajen wa? Sai a je a ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, har sai an jingina ga annabi Adam. Ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Kaman yadda ka sani cewa kai ɗin nan kana da alaka da maniyin da aka haife ka da shi, mahaifinka yana da shi ma ya gada ne wajen shi ma ya ga har zuwa annabi Adam. Don da an samu wani dodon manin ya mutu ba za a haifi ɗaɗa ba. Yana da alaka har ya je ya tuke can. Haka sunan wannan abubuwa, haka wannan abinci, ina aka samu wannan? Na tashi na tarar da gidan ana aka ce sunan shi kenan. Su wa ya faɗa musu? Shi ma wajen iyayensa. Shi wa ya faɗa mishi? Wajen iyayensa. A tafi, a tafi, a tafi, sai a tuke wajen wa? To shi kuma annabi Adam ina ka sani? Ya ce wa'allama Adam al-asma'a kullaha. To tun daga nan abin ya taho yana tafiya. Ba ka da alaka a cikin samar da wannan abin da aka ce ka bautata ma Allah. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Inna Allaha huwa ar-razzaq. Yace inna Allaha, inna harfu tawqid wa nasab. Allah ismu inna mansubun ala ta'zim. Huwa ar-razzaq. Allah shine mai azurtawa. Sai sa sai kawo taukid, inna Allah ar-razzaq, sai ce huwa shine mai azurtawa, ba wanda zai yi sai azurta ka, sai dai baka kuɗi ko ya baka abin da ya sauka, amma ya sa ka samu arziki, Allah shi ke ba da arziki. An fahimta? Shi sa kada ka yi sakaci da imaninka ko addininka, ba wanda zai iya sa ka zama mai arziki. Allah kaɗai shi ne yake ɗaukar sifarsa ya ba mutum, amma duk wani da ka sani ba zai iya ɗaukar. Kana wadata, mai kuɗin garinku ko sarkin garin ko masu za su iya su sa maka sifar wadata, kai ma ka zama mawadaci, sai dai su baka kuɗi ka je ka kashe, gobe ka zo ka miƙa hannu. Ba haka ba ne ba? Sai dai ka je su karantar da kai malamanka ko waye zai isa ka zamo malami? Allah shine zai baka sifarsa, shine zai baka arzikin ya ga dama. Amma duk wanda zai baka kuɗi zai baka kuɗi zai baka, ko ba kuɗi zai baka ba, kuɗi zai baka canye gobe ka dawo. Amma arziki Allah shi ya ce inna Allah huwa Razzaq dhul quwwatil matin. Duk wani wanda ka sani shi ma marzukun ne kamar yadda kake. Allah shine ar-razzaq. To aka ce sai ka bautata wa Allah abin da Allah ke so ka bautata mishi. Ya halitta ma komai, da abinci Da yalwan abinci kullum muna faɗa, duk abin da ka zo ka zo ne ka tarar, kuma za ka iya cinka ka tafi ka bar shi. Ko da kama ka fara cin tuwo, da kama ka fara cin shinkafa, da kama ka fara cin masara, mun zo mun tarar da suna ci, suna nomawa. Mu ma za mu ci iya abin da za mu ci, mu tafi mu bar shi kaman ba a taba ba. Tun da Allah halicci duniya ake shan ruwa, ruwa ya kare. Tun da Allah halicci duniya ake cin abinci, abinci ya kare. Kowa kuma da irin abincin kasansu da irin abincin garinsu. In aka waye gari duniyar nan duk halittar da Allah halicce su ya ba su abinci, ya ba su iska su sheka, ya ba su ruwa su sha, ya ba su abinci su ci, banda Allah waye ar-razzaq. To shi yasa aka ce kada ka kuskura ka bar zuciyarka ta kauce ta koma wani wuri, wallahi tallahi zaka sha wahala, zaka sha wahala. Rashin ƙarfin imani shi yasa kana kallon kake kallon wa'ansu. Ai ƙasashen da suka ci gaba, au turawa, wallahi bature ya fi ka shan wahalar rayuwar nan, ya fi ka wahala a cikin rayuwar nan, kowane ne kuma shi. Ba haka ba ne ba? Me yasa ya fi ka shan wahala? Me yasa? Saboda ina ne ake me, ina ne a wace tasha ake jin daɗin rayuwa? Ba haka ba ne ba? Ba tashar kenan ba? Sai Allah maraukin sarki ya kawo ka'ida, allazina amanu, ba a ce allazina kafaru ba fa. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na samun nutsuwa da tuna Allah da ambaton Allah. Ala, ku kasa kunne ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ambaton Allah shi ke sa nutsuwa a cikin zuciya da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Wallahi tsohuwa da ke gida, kakanka ko kakata ko menene, ta fi bature jin daɗin rayuwar nan. Za ta yi sallah asuba, a sha koko, a ci goro ko ba a ci ba, an ji ba a tashi a yi sallah mai walha, ana jira a zahar a yi, gobe a yi, ana jira a je ina lahira a samu me. To ba baturen da ke da wannan tunani a cikin zuciyarsa, ba lahira cikin tsarinsu. Inna ma hadhihi alhayatu dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. To duk wanda ke da wannan aqidai, yaushe zai ji daɗin rayuwa? Bai san ina muka fito, bai sani ba. Me muka zo yi, bai sani ba. Ina za mu koma, bai sani ba. Ya zai ji daɗin rayuwa? Wallahi sun fi kowa samun tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da rashin jin daɗin rayuwa. Duk abin da suka yi sun yi shi su rasa ina daɗin rayuwa yake. Mene ne daɗin rayuwa ba sani ba. Shekaru 50 baya akwai turawa da suka fito daga duniya, suka zo daga garin su, ƙasashen suka zo Afirka, sun zo nan Lagos, sun zo Ghana, sun zo ko ina. Ana ce da su hippies. Duk wanda ya san su ya san su, birin gizai gashi ko ina, suna tafiya ba kafa ba takalmi, wai sun yaji da rayuwa. Kuma da gaskiyarsu suka yaji da rayuwa ɗin. Duk abin da muke so mun yi, har yanzu akwai wani abu mun kasa fahimtar me yake damun mu. Sun ci naman halal, sun ci haramun, sun sha giya, sun yi kashe-kashe. Akwai mace da take mijinta biliyoniya, ita ma biliyoniya, ta ce ita ba abin da take shawa ka je kamar aje a yi daba a kashe mutum a sha jini, shi abin da ke ranta kenan. Yana jin daɗin rayuwa. Suka ce duk abin da muke so mun gwada mun gani. Sun yi fasikanci, sun yi zina, sun yi liwati, sun yi shakkiyanci, sun ci halal, sun ci bata, sun ci zuma, sun duk abin da za a ba zuciyar an bashi. Har yanzu akwai wata matsala da take ɗaure musu kai, sun kasa fahimtar ta, mecece, ina take, me wannan ba sani ba. To shine suka ce rayuwar nan ba ta da ma'ana. An yi fushi, an yaji da rayuwa. Suka shigo muna, suka shigo ko ina, suna tafiya ba wanka, ba me, ba takalmi ba, ana tafiya lafiya. Sai ce to me za mu yi? Mun yaji rayuwar, ba mu san, mun kasa fahimtar ta. Duk abin da muke so mun yi, Kuma har yanzu hankalinmu bai kwanta ba. To wace irin rayuwa kenan? Kana yin abin da kake so ne don hankalinka ya kwanta. To kayi har ka gaji, hankalinka bai kwanta ba, to me amfanin wannan rayuwar? Sun tara dukiyar, sun tara kuɗi, sun tara duk abin da za su tara, sun tara. Kuma kai ne kake ganin suna jin daɗi. Har babbar ƙasar duniya ba wanda ya kai ta cin bashi. Bature duka ba shi da aƙida sai tattalin arziki. Duk abin da zai economic, tattalin arziki, tattalin arziki, ba abin da zai don ya je lahira ya samu. Yasa iyakacinsu wannan duniya, kuma sun fi kowa shiga basussuka da talauci da menene da menene da menene. Kai kuma Allah ya rufa ma asiri. Tsohuwa za ta tashi ba ta yi karatu ba, ba boko ba menene da menene, amma akwai imani zuciyarta. Za ta yi sallan asuba, tana jiran walha ta yi, tana jiran azahar ta yi, tana jiran la'asar ta yi, magaruba, lisha, ta je ta kwanta, gobe kuma haka. Iya rayuwar kenan, don ta wuce lokacin kuma da za ta ji daɗin rayuwa. Kuruciya ya wuce, ta kai shekara 80, 70. Lokacin da suke cikin kuruciya sun ga mecece rayuwar. Ba abin da take jira yanzu sai mutuwa. Tana jira in ta mutu Allah zai sa ta aljanna. Wannan tunanin shine yake ɗauke mata wahalar rayuwa. Bature ba shi da wannan rayuwa. To Allah madaukakin sarki, mun roke ka don girman zatinka. Ya Allah, ka tabbatar da imaninmu. Ya Allah, muna roƙonka, wannan fitintinu da ke faruwa Najeriya, a Sokoto, a Borno, a menene, Zamfara, da Katsina, da Kaduna, da Jos, da Taraba, da duk Kaduna, da duk ƙasashen Najeriya. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan hali da ake ciki mara daɗi. Allah, ka musanya mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah, ka farfado da kasuwanci a wannan ƙasa mai albarka. Allah, ka sa albarka a cikin kasuwanci da sana'o'i da noma da komai. Allah, ka ba mu damuna mai albarka, ka sa albarka a cikin abinci, dangogin masifu, cututtuka, kaka za mu yi hasara, talauci, bakin ciki, ta gayyara kamannu, Allah ka kiyaye mana. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda lafiya za ta buƙata na ci da sha da rufin asiri, Allah ka hore mana. Allah, ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Ya Allah, mu ba mu da jayayya da kai, ya Allah. Tun fil azal ka san wanda zai zo ya zamo, jira ake ya bayyana, mu ba mu sani ba. To Allah, ba za mu ja da kai ba. Abinda muke roƙonka, ya Allah, duk wanda zaka kawo ka sa a zauna lafiya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda bai sani ba shine makhluki, amma yanzu Allah bai san wa zai zo ba. Wa yayi? Allah shi yayi. To shi yasa mu ba za mu jayayya da Allah. Ga wanda kake so sai Allah ya ba wannan, ka ja da Allah. Ga wanda kake so sai Allah ba wannan, ka ja da Allah. To abin da muke roƙon Allah madaukakin sarki, duk wanda zaka baiwa, Allah ka sa ya tausaya mana. Allah ka sa a zauna lafiya, ka kiyaye jinin ɗan adam baki ɗaya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.